Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa. Kashi na 27. Lokacin da mataimakin gwamnan jihar Legas ya mallaka min kyautar gida a Apapa, a lokacin aka sake sanya ni a bakin duniya. Masharanta suka samu bakin cewa na zama magajiyar karuwan jihar Legas. Na gina gida, na ajiye 'yan mata karuwai. Ina raba manyan ƙasa, suna bani kwangiloli da sauran abubuwa. Labari ya zo hajjo sai yaɗu. Har bakin ciki ya sanya Baba Saminu kamuwa da cutar hawan jini. Na yi bakin ciki lokacin da Inna Lami ta kira ni ta sanar da ni cewa yana gadon asibiti a kwance ta silar ciwon nasa. Nan da nan na isa garin Jos, na canza masa asibitin da aka fara kai sa zuwa babban asibitin da zai fi samun cikakkiyar kulawa. Bayan ya samu sauƙi ne na yi masa cikakken bayanin cewa duk abin da ake yayatawa sharri ne kawai. Ni ban ajiye kowa a ƙarƙashina ba don yayi karuwanci. Na sanar da shi iyakar gaskiyata, ya kuma amince, domin ya shaidi cewa bana masa ƙarya. Na samu kamar sati guda a gari kafin na koma Legas, bayan na tabbatar Baba Saminu ya samu sauƙi sosai da sosai. Daga wannan zuwan nawa ne kuma ban sake zuwa ba sai da na samu labarin ya sake kwanciya ciwo, wanda ya zama cutar ajali a gare sa. Domin kwanansa 2 ya rasu. Ni ma babu rabon mu gana, domin a ranar da na iso Jos ban kai ga isa asibitin da aka kwantar da shi ba ya rasu. Ba zan iya misalta yadda mutuwar Baba Saminu ta doke ni ba, domin na yi rashin uba tilo da ya rage min, nake kallon sa a matsayin mahaifi. Ni da Lamiya sosai mutuwar ta dake mu, kafin Inna Salaha ta iso ita ma. Muka tare muka kuka wa juna. Ina ji a zuciyata cewa na rasa wani jigo a rayuwata. Mafaɗin da shi kaɗai ke iya faɗa min gaskiya, ko zan ɗauka ko ba zan ɗauka ba. Irin manyan mutane da manyan 'yan siyasa da suka riƙa zuwa min gaisuwa ya sake fallasa cewa ba ƙaramar alfarma nake da ita a wajen manyan 'yan siyasa ba. Masu zinɗina suna ci gaba da sharanta ta duk fuskar da suke so. Cikin masu sharanta da sake yayata cewa na gawurta a bariki, har da Hajiya Mardiya. Sosai Hajiya Inna suka nuna min ƙauna da kara, domin har da dangin da 'yan Malumfashi duk sun zo min gaisuwa. Bayan kwana 7 ana zaman gaisuwa aka watse, Inna Salaha ta sanya ni a ɗaki ta yi min nasiha sosai akan rayuwa da kuma mutuwa da ke iya zuwa a kowane lokaci ta ɗauki bawa ba tare da ƙwanƙwasa ƙofa ba. Ta sanar da ni cewa na ji tsoron Allah, na ajiye rayuwar bariki, na tuba, na samu miji ne aure ko na mutu cikin sutura aure. Domin rayuwar bariki ba rayuwa ba ce, musamman da a yanzu kika zama budurwa, kika mallaki hankalin kanki, har kike adawa da irin rayuwar da nake aikatawa. Ta ce ko domin hakan ya kamata a ce na sadu da na ajiye bariki, na dawo mahaifata. A lokacin na yi kuka sosai, kuma tabbas nasihunta sun shige ni. Amma ina komawa Legas sai na ji tamkar an sake busan min da zuciya. Na komawa rayuwata yadda na ga dama. Tunda na koma, idan zaki iya tunawa, ban sake shigowa Jos ba. Sai da auren Kairiya ya tashi. Na je aka yi komai da ni, na kuma kashe kuɗi sosai tare da yi ma amarya siyayya na gani na faɗa. Wanda hakan ya sake fusata Mardiya, domin irin kuɗin da na zubar, ko ita da ta kawo Kairiya duniya bata kashe mata kuɗin da na kashe ba. Domin hatta kayan kicin na garari na saya mata, na kuma ba da kuɗi aka haɗa mata manyan turarurruka da kayan gyara. Aka turo su tun daga Chadi. Na fara jin cewa rayuwar da nake yi ne a lokacin da Aliyu ya fara sanki. Na kuma bincika na ji cewa yaron Sanata Muktar Wase ne. Hankalina ya yi mummunan tashi, domin na san cewa Sanata Muktar tantirin ɗan duniya ne. Amma daga lokacin da aka sanar da ni kyawawan halayyar ɗansa da nutsuwarsa, sai na ji hankalina ya kwanta. Domin abbanki da inna sun sanar da ni cewa ba ƙaramin ƙaunar juna kuke yi ba. Amma daga lokacin da Sanata Wase da Hajiya Salma suka rusa zancen aurenku, na ji wani irin ciwo a cikin zuciyata. Domin ina da tarihinsa a tafin hannuna. Idan har su ba a kyamaci haɗa zuri'a da su ba, sai nake ganin bai kamata a ce su sun kyamace ki har da kira ana ci miki fuska cewa Aliyu bai dace da auren yar karuwa kamar ki ba. Sai dai da na zurfafa bincike sosai sai na gano cewa su ma ba su da laifi, zuga su akai. Lamarin shirya shi akai domin a tozarta ni a kuma kuntata zuciyarki ta yadda zaki tsane ni. Ba na so ki tambaye ni wanda ya shirya hakan har yi nasarar tarwatsa zancen aurenki da Aliyu Wase. Domin lokaci zai nuna miki koma waye Jannat. A taƙaice dai yau kin ji wace ce ni da kuma silar ƙiyayyar da Mardiya take gwada miki. Domin har inda yake motsi Abba na ƙaunata, dama kawai yake jira. Idan har zan amince masa, ina da tabbacin sai ya aure ni. Wannan shine tarihin rayuwata, Jannat. Haka hau lokacin da kika gama mallakan hankalin kanki, kin san wace ce umminki. Yanzu burina shine na gano dangin mahaifiyata da suka rage su Jauro. Ina so na je har garin Jimeta na binciko su. Zan yi magana da Goggo Salaha ne ta sanar da ni sunan wanda zan yi kwatance da shi wajen gano ainihin mahaifata cikin sauƙi. Amma tabbas ina da burin sake sanya Jauro da sauran ƴan uwanta a cikin idanuna domin na tallafa rayuwarsu na kuma tunatar da su butulcin da suka yi wajen mance jinin ƴar uwarsu. Sannan abin da nake so ki sani shine dukkanin abin da ake faɗa a kaina, ana cewa bayan maza har mata nake nema, sharri ne, ƙage ne kawai ake yi min, Jannat. Domin ban taɓa aikata hakan ba a rayuwata.
Na ajiye yaran bariki a gidana ne domin na tallafi rayuwarsu da abin yi ta hanyar ba su jari, wasunsu kuma na aiki a ƙarƙashina, suna taya ni harkokin business, ina biyan su albashi. Ba da ikon shiryarwa domin ba na hana su yin duk irin rayuwar da suke so, domin ni ma rayuwar da na ga dama shi nake yi. Amma hakan baya hana kullum na sanar da su cewa duk wacce ta samu miji mai ƙaunata tsakani da Allah, ta bar rayuwar bariki ta yi aure, domin ni'ima aure daban take da ta rayuwar bariki. Jannat ta daga manyan idanuwan da ta zuba su akan Ummu, tana mai kai hannu ta share ragowar hawayen da suka wanke fuskarta. Kewa da maraicin rashin mahaifinta take ji sosai na mamaye zuciyarta. Domin sai yau da Ummu ta bata tarihin rayuwarta, ta fahimci irin jihadin da ya na auren Ummu. A cikin yanayin da ba kowane namiji kamamme da bai taɓa aure ne zai iya yin hakan ba. Cikin wani irin sanyin murya mai cike da rauni ta ce, "Ummu, babana ya so ki, ya ƙaunace ki irin ƙaunar da ba za a iya misaltawa ba. Dan Allah ki duba ko dan shi da kuma ni, ki bar wannan rayuwar da kike yi, ki bar wannan rayuwar da kike ciki, please Ummu." Jannat ta yi magana cike da magiya, idanunta akan Ummu da ta sunkuyar da kanta ƙasa. Wani irin abu mai ɗaci na taɓa zuciyarta. Cikin sanyi ta ɗago kanta ta dubi Jannat ta ce, "Zan yi, daughter. In dai aure ne zan yi insha Allah. Just pray for me. Kin ji, Angel?" Jannat ta jinjina kai ta ce, "Ina yi, Ummu. Dama abban Arfa sanki yake, kuma hakan shine silar ninkuwar ƙiyayya da mami take yi mana. Me yasa baki amince da aurensa ba, kika zaɓi komawa saɓon Allah, Ummu? San baki wa abba na adalci ba. Domin ko shi ya dawo duniya, sai ya zaɓi ki aure abba ku yi rayuwar aure, akan ki koma rayuwar da ya same ki a ciki ya aure ki. Amma aikin gama ya riga ya gama, Ummu. Dan Allah ki tuba ki ba wannan rayuwar. Wallahi na tsani kalar rayuwar da yake ciki, Ummu. Please ki taimaki mutunci na da naki, ki ba wannan rayuwar ki yi aure, kamar yadda kika yi min alƙawari, please." Jannat ta kare kalamanta cike da magiya, tana sake kwantar da kanta a jikin Ummu, wacce ta zuba wa kyakkyawar fuskar Jannat idanu. Tana sake jin mahaukacin ƙaunar ɗiyarta tana sake bin jinin jikinta. Hannun Jannat ɗin ta kama, ta shiga murza ‘yan yatsunta a hankali kafin ta ce, "Zan yi, Jannat. Tabbas lokaci yayi da zan bar rayuwar bariki ne aure domin siya mana mutunci. Duk da cewa na riga da na yi ma rayuwata baƙin fenti, Jannat. Na san cewa taban abin da na aikata ba zai taɓa daina bibiyar rayuwarmu ba. Daga ni hakki, ki yi haƙuri ki yafe min. Tabbas na tuba, kuma zan yi aure da kyakkyawan niyya. Ki taya ni addu'a Allah ya sa uwarsa ta amince, kin ji ko?" Jannat ta sauke numfashi mai ɗumi. A hankali ta tashi zaune daga jikin Ummu. Tana gyara wa Manar da ta yi bacci a jikinta kwanciya. Murya a narke ta ce, "Babu sace ba ta son ki, Ummu. Me yasa?" Ummu ta ce kai tsaye, "Saboda tana da wacce take so ya aura. Sannan kin san Bayaraban mutum baya son bare, ya fi ƙaunar ɗan uwansa Yoruba. Ko da a ce wannan ɗan uwan nasa ba musulmi ba ne, to ya fi son sa akan ya ƙaunaci musulmi Bahaushe. Sannan ta san labarin irin rayuwar da muka yi da ɗanta. Tana ganin cewa ban cancanci aurensa ba, alhali ga ƴar uwarsa budurwa da ake sanya aura." Jannatu ta bi baki ta ce cike da jin haushi, "Ummu, ki bar ki samu wani mai ƙaunarki da gaskiya kuma ɗan uwanki ki aura. Saboda ni ma bana son Yarabawa." Wani irin murmushi Ummu ta saki kafin ta kai hannu ta shafi fuskar Jannat ta ce, "Ni kuma ina son sa, Jannat, shi ma kuma yana tsananin ƙaunata. Kar ki damu, za ta amince. Domin na ce masa ya amshi zaɓin nata. Tunda ni komai ya aure kin ga a gidana zan zauna. Sai dai ya dinga zuwa. Ni dai kawai burina na kasance a cikin inuwa aure." Kai kawai Jannat ta jinjina kafin ta dubi Ummu ta ce, "Amma Ummu, me ya saka har yanzu yaya Amar baya ƙaunar mu duk da irin ƙaunar da Abba na ya gwada masa? Ko gaishe sa ne baya amsawa idan ba a gaban idanun Hajiya Inna ko Abba ba ne. Ba na jin daɗin hakan, Ummu. Duk da dai daga ni har Arfa yake ma haka, amma ita yana ɗan janta a jiki. Ni ɗin ce dai rashin ƙaunar da yake miki ta shafe ni. Gara ma da ya daina zuwa ƙasar, domin ni ma ba na son sa tunda baya ƙaunar ki, Ummu." Jannat ta ƙare maganar muskilalle fuskarsa na haskawa a cikin idanuwanta. Ummu ta yi saurin riƙo hannunta ta ce cike da rarrashi, "Kul Jannat, kar ki kuma faɗin hakan, domin Amar Ciroma mutumin kirki ne. Kuma ina da tabbacin ko baya ƙaunata, ke yana ƙaunarki, don ba zai taɓa ƙin jinin abbansa ba. Sai dai kawai ki ce rashin ƙaunata da yake yi shi yake hana shi bayyana ƙaunarsa gare ki. Don haka kada ki taɓa sanyawa a cikin zuciyarki cewa baya ƙaunarki. Mardiya dai tabbas ba ta ƙaunarki, kuma bana jin ko nan gaba za ta ƙaunace ki, saboda har yau tana ƙullace da ni a cikin zuciyarta. Kuma bata fasa zargin cewa ina mu'amala da Abba ba. Kuma ba kowa ta lalata tunaninta tare da sake gurɓata halayyarta ba, sai Hajiya Barira. Tabbas duk wani makirci ita take shirya mata, amma sannan zan ba su mamaki. Ni dai abin da nake so shine ki yi haƙuri ki ci gaba da yi mata biyayya. Kada ki taɓa bari rashin ƙaunar da take gwada miki ya dame ki, har wata rana ki tunanin ɗaga mata harshe. Duk abin da za ta yi miki, ta ci albarkacin soyayyar da suka yi da ke gwada miki, da kuma daraja Abba, kin ji ko?" Jannat ta jinjina mata kai ta ce, "Na ji, Ummu, kuma insha Allah ba zan taɓa yi mata rashin da'a ko rashin kyautatawa ba. Domin ina bata matsayin uwa ne, Ina kuma fata zuwa gaba ta gane cewa ba ni da laifi. Ki ma da ta riga a cikin zuciya, ke ɗin mai santa da alkhairi ce, ba sharri ba. Jannat ta ƙare magana cikin matuƙar raunin murya, domin dauriya kawai take yi, amma tsana da hantara gami da cin fuskar da mami ke yi mata, abu ne da ke matuƙar cin zuciyarta. Kawai tana danne zuciyarta ne da mai da komai ba komai ba ne, saboda su Arfa. Umma ta ce cikin murya mai cike da rarrashi, "Good girl. Sannan magana Shuraim, ki daure ki amshe su a matsayin zaɓin Allah ba na Abba ba. Ki cire soyayya Aliyu Wasai a cikin zuciyarki, domin ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Fasuwar aurenki da Aliyu alkhairi ne ba sharri ba. Domin na san wace Salama, na kuma san waye Sanata Muktar Wase. Duk da cewa ban taɓa mu'amalar bariki da shi ba, na kuma gode wa Allah da haka. Don haka ki manta da shi, ki bai Shirem dama ya gwada miki kalar ƙaunar da yake miki. Sannan ina gargaɗin ki da cewa kada ki kuskura ki baiwa namiji fuskar da zai fara kai hannunsa jikinki ba tare da aure ba. Domin haka ki tsare mutuncinki, domin duk namijin da yake ƙaunar ki da gaskiya ba zai fara kai hannunsa jikinki ko furta miki kalamai da rashin kamun kai ba. Kin ji ko?" Jannat ta ce, "Na ji Ummu, Allah ya kare mu daga aikata dukkan sabo." Ummu ta amsa da cewa amin. Tana jin yadda wani abu mai ɗaci ke taɓa zuciyarta. Shiru ya ratsa a tsakaninsu kafin wayar Jannat ta shiga ruri, alamun kira na shigowa. Ko da ta miƙa hannu ta ciro wayar daga cikin bag, sai ta ga kiran daga Shirin Beci ne. Ta kalli Ummu ta ga yadda ta tsare ta da ido, sai ta yi saurin kau da kanta tare da zumburi baki, ta yi receiving call ɗin. Cikin murya ƙasa-ƙasa ta amsa sallamar tare da zarcewa da gaida sa. Ya ɗan yi jim kafin ta ce cikin sanyin murya, "Ban koma ba, amma yanzu nake shirin komawa gidan. Idan na koma zan kira ka insha Allah." Ba ta sake jiran cewarsa ba ta katse wayar, tana ci gaba da ɓata fuska. Domin haka Allah ita bata wani sanya je gidan kai da Sa'adu. Amma ta fahimci yana da naci. Idan har bata bashi dama ya je din ba, ba zai bata ta yi sukuni ba. "Angel, Shirin din ne shine ke ta faman ɓata fuska?" Umma ta tambaya idanunta akan Jannat. Jannat murmushi ta saki kaɗan kafin ta sake shagwaɓe fuska ta ce, "Ummu, ina ga za mu wuce gida. Arfa na can tana jira na mu wuce gidan amarya. Ga Shirin na son ya je mu gaisa kafin mu wuce gidan safar ɗin." Ummu ta miƙe a natse idanunta akan Arfa ta ce, "Bari ni sallah kafin na kira direba mai da ku Angel. Amma gobe ki dawo ki amshi saƙon da zan siya a kawo nan ki amsan muku. Ke da Arfa da Fina, kin ji ko?" Jannat ta jinjina kanta kafin ta ce, "Ummu, ni fa bana son zuwa hotel, kawai direba ya kai mana." Haɗe fuska sosai Ummu ta yi kafin ta nufi hanyar shiga toilet. Tana faɗin, "Okay, good." Daga haka ta shige ta bar Jannat na faman zumbura baki. Abubuwa da yawa na daga labarin da Ummu ta bata na dawo mata. Sosai zuciya take shiga mamakin jin cewa wai Abba ne yake ƙaunar Ummu. Amma me saka bai taɓa sanan mata ba? Ko ita ta gano hakan ba? Ta tambayi kanta tana sakin ƙaramin murmushi. Zuciya tana kisma mata cewa ina ma a ce Ummu za ta amince masa. Da tabbas za ta yi farin ciki, ko don ta gaya mami za ta yi. Har bai za ta yi koko barin gidan na har abada za ta yi, kamar yadda take ikirari. Ko da Ummu ta fito ɗaure da alwalar sallah azhar, dare ta wuce wajen sallaya, ta ɗauka ta shimfiɗa ta kalli gabas. Jannat sai ta gyara zaman da tana sake rungume Mannar da ke jikinta, tana bacci sadida. Ummu na idar da sallah, ta kira direba ɗin da dama ba nisa yi sosai ba, ta ce ya dawo ya mai masa da Jannat gida. Ba jima ba sai ga waya ya kira cewa ya iso. Lokacin Manar ta tashi daga bacci, Jannat ta wanko mata fuska a toilet, tare da saka mata wata rigar. Ledan biskit ta buɗe mata tana ci, ga kuma nama da Ummu ta bata. Duk ta haɗe a hannu guda ta riƙe. Kuɗi Ummu ta baiwa Jannat, ta ce ta tsaya ta saiwa Manar chocolate. Jannat ta amsa ta yi godiya tana faɗin, "Ai Ummu, bata kawai da kuɗin. Ga kayan zaƙi can a gida tana da su jibge, in ba so kuke haƙoran su cinye saboda cin zaƙi ba." Ummu ta saki murmushi tana mamakin Jannat ɗin. Idan ta so doguwar hira tamkar ba ita ba. In ko bata so ba, miskile fuska tamkar yayin su Ammar Ciroma. Babu fara'a babu komai. Daga iya bakin ƙofar ɗakin suka yi wa Ummu sallama. Ta dinga ji ina ma Jannat kar su tafi, don bata gaji da ganinta da jin muryarta ba. Jannat suna shiga cikin mota suka fita daga harabar hotel ɗin. Ta aika wa Shirin Bichi text. Ta ce yana iya fitowa. Domin so take kar ya ɓata musu lokaci. Gare isa da wuri su gaisa ya kama gabansa. Sun iso afo babu jimawa ya kira wayarta, ya sanar da ita isowarsa. Ta cire rolling ɗin da take nan tana ƙoƙarin shiga toilet, kiran ya shigo. A narke ta receiving call ɗin tana sanar da shi cewa ga ta nan fitowa. Line ɗin Arfa da ke can upstairs wajen Anta Kaira Jannat ta kira. Arfa na ɗagawa ta ce cikin shagwaɓe murya, "Arfa, please je ki shigo da Shirin falo. Zan shiga na sauya pad ne please." Arfa ta ce cikin sauri, "Bestie, kin bani wallahi. Kin san zai zo shine ko ki suna ɗan yi masa wani abu?" Jannat ta taɓe baki kamar Arfa na kallanta kafin ta ce, "Arfa, an ce miki zama zai yi? Dan Allah je ki shigo da shi, ga nan fitowa yanzu idan na gama kin tsakai."
Rushing nake hawan wanka na so sauyawa kafin mu wuce gidan biki. Arfa ta ja tsaki ta ce, "Ai ko baki isa ba kyaye a can, ni ba zan iya jiran ki wanka ba." Kashe wayar Jannat ta yi, ta faɗa toilet a gurguje domin sauya pad ta fito. Bayan ta fito, belt ɗin abayar ta ɗauka, ta nufi wajen dresser, ta sake naɗa rolling ɗin, ta ɗan ƙara turare a jikinta. Sannan ta ɗauki wayarta ta fice zuwa falo. Cikin takunta a nutse ta ƙarasa cikin falon, inda Arfa da Shirim ke zaune, cikin kujerar two-seater, ya ɗora Manar a bisa cinyarsa. Kansa ya dago ya sauke manyan idanunsa akan Jannat da ta nufi kusa da Arfa ta zauna. Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyarsa, yana jin soyayyarta mai zafi na sake mamaye zuciyarsa. Gadi shi Jannat ta yi cikin muryarta mai sanyi, tana faman tsuke baki, ganin irin kallon da yake aiko mata, ko kunya idanun Arfa baya ji. "To bestie, tunda kin fito bari in ba ku wuri. Ya yi shirma a sha soyayya lafiya." Arfa ta yi magana cike da raha, tana kallon fuskar Jannat da ke faman banko mata harara ƙasa-ƙasa. Dariya ta sake kaɗan tare da kashewa Jannat ɗin idanu ta yi gaba. Jannat ta ja numfashi ta sauke, tana sata duban Shirem da ya gama haɗewa cikin riga da wando na wata milk ɗin shadda mai azabar kyau. Yanayin ɗinkin da aka yi wa kayan kawai zai sake bayyana maka cewa ɗan kwalisa ne na gaske. Duk falon ya gama rinewa da fitinannen ƙamshinsa mai wani irin sanyi da natsa zuciya. "Bestie, wani irin kyau da kika yi ai sai ki sanya na kasa tafiya da wuri." Shirem ya faɗa hakan cikin sigar zolaya, idanunsa akan Jannat da ta yi saurin ɗago fuskarta ta dube sa. Jin sunan da ya kira ta da shi daga jin Arfa ta faɗi. Ganin sun haɗa idanu ya sanya ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Tana faman tunzure baki alamun shagwaba. Murmushi ya saki mai sanyi, yana jin wani magana ɗisin santa na sake rikita zuciyarsa. Murya can ƙasa ya kuma faɗin, "Arfa ta ce 8 PM ne dinner ɗin. Ko zan zo mu wuce tare ne domin ina tsoron wani ya ce zai yi min kutse. Please babe, ki bani dama na zo na kai ku." Ganin da Jannat ta dago a rikice ta dube sa, ya sanya ya datse maganar da ya faru. Ya zuba mata narkakkun idanuwanta yana jiran jin ta bakinta. Duk wani riƙe murya ta ce, "Bata gaya maka tare da Anti Kaira zamu ba? Haka ba mu buƙatar ɗan rakiya ya Shirin, please." Shirin bici ya yi zuciyarsa ta yi wani irin motsawa da salon shagwabata mai narkar da zuciya. Ya limshe idanunsa tare da sake buɗe su a kanta, ya ce, "Okay, to da sauƙi tunda tare da Anti ne. Sai dai dole na sake damƙa mata amanarki, kada ta bari kowane gaye raɓe ki baby. Kuma a taimaka a rufe jiki, banda nuna sura please Jannat." Ya kare magana cike da magiya cikin salon da ya sanya Jannat dubansa, tana jin wani yanayi na motsa zuciyarta. Murya shagwaɓe ta furta, "Alright ya yi Shirin, thank you." Manar ce ta sauka daga jikinsa ta kuma wajen Jannat. Tana nuna mata kuɗin da Shirin ya danƙa mata a hannu, sababbin 'yan dubu masu yawa. Ta dubi kuɗin ta kalle sa, sai ta ga shi ma nasa idanun akan ta suke. "Ka sha lemo mana ya yi Shirin. Manar, ki ci wa uncle thank you, tunda kin amso masa kuɗi ko?" Shirin murmushi kawai ya saki, komai na Jannat na sake zama a zuciyarsa. Yana ji tamkar kada ya bar gidan, ya zauna ya ta kallon wannan beauty face ɗin nata, yana sauraron sweet voice ɗinta, mai wani irin sanyin amo. Lemun da Arfa ta ajiye masa haɗe da bowl ɗin da ke cike da dambun kaza ya kalla. Babu musu ya ɗauki cup ya zuba lemun, ya sha kaɗan ya ajiye cup ɗin. Yana mai da dubansa akan Jannat da duk ta ƙosa ya tashi ya wuce. Miƙewa ya tsaye yana faɗin, "Hafsat, zan wuce, sai zuwa Sunday zan dawo mai sallama kafin na wuce Kano. When za ki wuce ke da ni?" Jannat ta ce a gajarce, "Sunday." Ya saki lallausan murmushi ya ce, "Baby, a taimaka ya booking afternoon ticket mana. Abu bawan Allah ya zo ya ga matarsa kafin ya wuce please." Jannat a wani hargitse ta dago ta dube sa. Kalmar matar da ya kira ta da shi na dukan zuciyarta. Cikin wani irin sarƙewa harshe ta ce, "Please ya yi Shirin mana." Shirin Bici bai san lokacin da ya saki lallausan murmushi ba. Cikin wani irin narkakken murya ya kwaikwayi muryarta. "Please mana wife to be. A tausaya min, ba zan iya wucewa Kano ba mu sallama na sake ganin wannan kyakkyawar fuska a gabana ba." Jannat wani shagwabe fuska tamkar za ta saki kuka ta ce, "To yanzu shikenan sai na fasa bin train ɗin safe na wuce da rana tsaka yayi Shirin." Shirin ya saki murmushi ya fara lallaba ta da kalamai masu daɗi har ta amince za ta fasa tafiyar safe. Za ta jira shi su yi sallama kafin ya wuce Kano, saboda shi flight zai bi direct zuwa Kano ɗin. Iya bakin ƙofar fita falon Jannat ta yi masa rakiya. Bayan an ta kai da ta fito sun gaisa da Shirin Bici. Sosai ta yi ba da shi, ta kuma dace wasu da juna shi da Jannat ɗin. Dikin da ya so Jannat ta amshi kuɗin da ya bata ya ce su sha ice cream, ita ta Arfa ƙi ta yi. Haka ya wuce yana sake jinta a cikin zuciyarsa, tare da addu'a Allah ya mallaka masa ita a matsayin abokiyar rayuwarsa ta har abada. Bai wani jima da tafiya ba, suka kammala shiryawa, suka ɗauki bag ɗin da ashubin suke ciki, suka wuce gidansu amarya farar da ke Garki. A cikin mota an ta kai da suka fita, kuma Jannat ce yake driving, domin ta fi Arfa ƙwarewa, ita tana da shegen tsoron yin tuƙi. Sun samu farar bata gidan, tana hotel ɗin da ta kama domin ta sake ita da ƙawayenta. Don haka dole su ma hotel ɗin suka nufa. Jannat na jinjina yadda yaran Abuja suke tsula tsiyarsu yadda suke so.
Ba su jima a hotel ɗin ba suka nufi gidan su wata ƙawar Farri mai suna Ruki a Wuse. Can suka baje aka sha chapter har zuwa time ɗin da mai makeup ta iso gidan domin fara yi wa amarya kafin a yi masa Arfa suma. Manyan ƙawayen nata dama su su uku ne, sai Jannat cikon ta huɗu. Sadiya kai ta ita ma tun daga Katsina ta taho bikin. Arfa da Ruki ne kawai mazauna Abuja. Sai Jannat da ta zo daga Kedi. Dukkanin su ƙaunar Jannat ne ya shiga cikin zukatan su farar ɗaya. Suka dinga yaba kyawunta da sanyin halinta. Domin duk wanda zai yi zaman awanni 2 zuwa 3 da ita, sai ya fahimci tana da sanyin hali sosai. Kuma cikin sa'a ita ma su Sadi sun yi mata, domin ba su da hayaniya sam. Irin classy babes ɗin nan ne masu aji, wanda zalla hutu da boko ya ratsa su. Duk maskilancin da rashin saurin sabo da mutane, sai gashi su ta yi saurin sakin jiki da su, har ana wasa da dariya. Surukin ne ma suka dage lalle sai an yi mata makeup, domin da cewa ta foda kaɗai da lipstick za a saka mata, sai ɗauri. Ita ce ta biyu da aka fara yi wa kwalliyar bayan an kammala yi wa amarya, suka ce a fara yi mata. Tun kuma kafin a kammala suka fara zuzuta irin kyawun da Jannat ɗin ta yi. Lokacin da aka kammala kuwa, ruwan flash kawai ta ji a saman fuskarta, suna ɗaukar ta hotuna, domin ta yi kyau ba na wasa ba. Ɗaurin da aka mata ya zauna, ya fito da asalin kyawun fuskarta. Duk da cewa kwalliya kaɗan ce ba mai yawa sosai ba, amma Jannat ta haska ta wani irin kyan da ba zai misalta ba. Time ɗin da ta shiga daga cikin bedroom ɗin Ruki, ta saka riga a shobi kuwa, ita da kanta sai da ta tsarkake Ubangiji da ya mata baiwar kyawu da cika halitta. Ta kalli kanta ta sake kallo, tana jin wani irin yanayi na ratsa zuciyarta. Da kanta ta ɗauki kanta selfie, tana tsaye daga gaban mirror ɗin. Ta yi mugun kyau, dimple ɗinta ɗaya loba a sakamakon kyakkyawan murmushin da ta saki gabanin ɗaukar hoton. Ba ƙaramin kyau ya ƙara wa fuskarta ba. Tana sauke wayar Arfa na shigowa domin saka ta rigar gabanin a fara mata ɗauri. Ta sha kyau sosai ita ma, saboda ba a cika mata kwalliya yayi yawa ba. Light aka mata kamar na Jannat ɗin. Wow bestie, anya ba za ki haɗa go slow a cikin hall ɗin dinner party ɗin nan ba? Ke kin ga irin kyawun da kika yi kuwa? Na rasa wani irin tsayi ne mai tsari gare ki da ke ƙara miki wani irin kwarjini mai dukan zuciya. Na ji ban ga mace mai tsayin da aka ƙawata cika halittar ta irin naki mai fuskar hankali da cika idanu ba. Ki gode wa Allah domin kin ninninka Umma a kyawun halitta. Gaskiya idan ya shirin ya same ki ya gama yin sa'a. Arfa ta ƙare magana tana sakin kyakkyawan murmushi. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 28. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.